Sai kuma abin da ya shafi azunzumma, wato azumi wanda shari'a ta so a yi, da kuma azumi wanda shari'a ta ƙi a yi. Yana da wahala in lokacin zai ishe mu, amma dai zan takaita. Bayan wucewar Ramadana, ɗan uwa musulmi, ana so ka ɗabi'antu da ɗabi'a ta yawaita yin azumi. Akwai azumi ɗaiɗaiɗai da shari'a ta karantar har azumi 9 waɗanda ake so ka kiyaye da su. Bugu da ƙari, akwai azumi ɗaiɗaiɗai har azumi 8 da shari'a ta ce ka guje yin su. Sai su tashi 17 kenan ko? 9 an kwaɗaitar da kai ka yi su, 8 an tsoratar da kai ka daina yin su, sai su tashi azumi 17 kenan. Kaga ɗabi'ar da ka taso da ita ta azumin Ramadana, kada ta takaitu ga Ramadana kenan ko? Bayan wucewar Ramadana ka yawaita yin azumi, ka yawaita yin azumi. Fa'idar da kake samu ta azumi a lokacin Ramadan za ka ci gaba da samun ta ko bayan wucewar Ramadan. Domin dukkanin ibadodin Allah yau bincike ya nuna banda amfanin da suke da shi wanda Allah kaɗai ya san shi, wallahi suna da wani amfani mai yawa wanda yau binciken kimiyyar yau yake tabbatarwa. Sallah da muke yi, idan mun ɗauke ta a matsayin misali, wani zai ɗauki sallah kawai a duka Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida. Sai suka gano cewa in modern world, wannan duniyar da muke rayuwa, duniya ce wadda radiation sun yawa. Waɗannan radiations kuma sukan shiga cikin ƙwaƙwalwa su kawo matsaloli. Idan suka shiga suna iya kawo mutation na wasu cells cikin ƙwaƙwalwa, abin da ke sa a samu tumor ko kuma makamancin wannan. To maganin wannan suka ce shine ka riƙa aza goshinka ga ƙasa. Kullun safe aƙalla ka aza goshinka sau 5 a ƙasa. Kullun safe ka aza goshi. Ƙasa tana da wata magnet. Wannan magnet tana absorbing na wannan radiation din, sai ya koma ƙarƙashin ƙasa, sai ka taso kanka lafiyar shi lau. Don haka shine a America za ka ga su tun da safe ga mutum ya tashi yana buga goshin shi ga ƙasa yana ɗagawa. Ba sallah ce yake ba. Shi dai ya aza goshin don a cire radiation ne. Ba annabi ya ce a riƙa tafiya cikin dare zuwa masallaci ba? Sai suka gano wannan tafiyar cikin dare tana ƙara lafiya, musamman dare wanda babu wata a cikin shi. Domin wata yana da alaƙa da jinin ɗan adam, yana da alaƙa da ruwa waɗanda suke doron ƙasa. Akwai alaƙa muhimmiya da ke tsakaninsu. To daren da babu wata a cikin shi, idan ka fito fi zulmatin laili zuwa ga sallah, akwai nau'in lafiya da kake samu. Jininka yana ƙara samun lafiya. Sai kaga da an yi kiran sallar subahim ko kuma lokacin subahim ya agogon shi ya mai kirr, sai ga ɗaya miƙe ya fita ya yi yawon unguwa cikin duhun dare, sai ya sake dawowa. Kun ga kafirci yadda yake ko? To shi ma azumi yana da nashi amfani. Kada ka takaitar da shi ga watan Ramadana kurum. Akwai wani likita wanda ake kira Dr. Alan Goldhamer. Dr. Alan Goldhamer wanda ya bincike kan azumi. Ya ce shekarar shi 25 yana bincike kan azumi. Mutanen da ya sa su yi azumi yana binciken lafiyar su mutum 7,000. Mutum 7,000 suka yi azumi ya yi binciken lafiyarsu, wasu masu hypertension, wasu masu ciwon kansa, wasu masu ciwo daban-daban. Shi na ce yanzu an gano hanyar da ba sai ka jefa ƙwaya a cikin bakinka ba, za ka samu waraka daga rashin lafiyar da kake da ita. Ya ce ka ci gaba da yin azumi kawai. Azumi magani ne ga rashin lafiyoyi masu yawa. Yana daga cikin abin da azumi ke magani, kamar yadda wannan dokta ke faɗi, ciwon zuciya. An kame shi mara lafiya da yawa masu ciwon zuciya, ya hore su da yin azumi. Daga ƙarshe sai ka ga sun warke lafiya lau. Akwai wani bawan Allah da aka kawo mishi ya zarce shekaru 20 yana fama da ciwon zuciya. Ya yi tiritin ɗin shi da azumi. Sai ga cikin shekara 2 ciwon zuciyar ya warke, ba ciwon zuciya ba alamar shi. Bugu da ƙari akwai hypertension. Masu hypertension su ci gaba da yin azumi. Azumi yana da alaƙa da jinin ɗan adam. Rashin cin abincin da kake yi yana sa a rage ɗibar sanadarai daga cikin cikinka, gastrointestinal tract, ana miƙawa zuwa ga jini.
Idan waɗannan chemicals ɗin na abincin suka shiga cikin jini, jini zai sa su cikin abin da ake kira metabolism, wanda za su fitar da abubuwa da dama, wanda jini zai gurɓace ya haɗu da abubuwa da dama, wanda shi ma wannan yana cikin abubuwan da suke ƙara blood pressure. To idan ka rage cin abinci, blood pressure ɗin zai riƙa saukowa saboda solutes ɗin da suke cikin jini za su rage. An fahimci wannan? Bugu da ƙari, akwai toxins. Idan aka yi metabolism, kowane chemical reaction yana da byproduct. Waɗannan byproduct ɗin ana eliminating ɗinsu ta hanyar da ake kira excretion. So wasu za su riƙa taruwa cikin jiki su zama cuta. Idan kana azumi, waɗannan toxins ɗin da ke shiga cikin jini za su rage yawa, sai jinin ka ya ƙara lafiya. Kun ga yana maganin jininka kenan ko? Bugu da ƙari, gastrointestinal tract yana aiki for long. Kullum cin abinci kake yi, gari ya waye an ci waina, an mai rogo ya wuce ka tare shi kaci, an jima kaɗan kuma an sha kunu. An fahimci wannan? Rana ta yi kaci ku da ku, kaci tuwo, kaci menene, dare ya yi kaci wannan, kaci wancan. To hanjinka da tumbinka suna nan suna ta aiki, baka ba su dama suka huta ba. To mai azumi tsawon lokacin da bai ci abinci ba, waɗannan ɓangaroren gaban na jikin shi, hanji da tumbi, za su huta. Wannan hutun da za su yi zai sa jikinka ya mayar da hankali zuwa ga wasu ɓangarora, domin lokacin da suke aiki duka energy ana kawo shi, da yawan energy ana kawo shi zuwa ga gastrointestinal tract ɗinka domin ya taimaka wajen narkar da abinci. To yanzu energy ɗin da ake ba su su narkar da abinci, sai jiki ya yi diverting ɗin shi ya ɗauka a kai ma ƙwaƙwalwa ta yi aiki. Sai ƙwaƙwalwa ta zama very sharp, ta zama ƙwararren ƙwaƙwalwa. Don shi na uban 'yan medicine, uban likitocin duniya ga baki ɗaya, wanda suke kira Hippocrates, yake cewa shi yana cikin sirrin samun nasara ga aikin shi, ran da duk wani bincike mai nauyi ya taso mishi, to azumi yake yi. Da ya yi azumi, kwakwalwan za ta buɗe ta zama so fresh, sai ta aiki lafiya lau. Don haka azumi yana taimakawa wannan gurin. Sannan cikin kana hutawa. Wannan hutun da cikin yake yi, suka ce yana ƙara tsawon rai. Har ma wani likita yake cewa wanda ke so ya kai shekara 80, 90, 100, to ya riƙa azumi. Sun yi experiment da ɓera, a kama ɓera a hana mishi ci abinci, sai ya yi tsawon rai. Akwai iyakacin lokacin da ya kamata a ce ɓera na rayuwa ko? Kowace halitta tana da nata lifespan, tsawon shekarun da take, sai a ga ɓeran ya zarce waɗannan shekarun, ya ƙara lokaci mai tsawo. Don haka suka ce azumi yana ƙara tsawon rai. Na yi wannan bayanin ma a wani karatu da muka yi kan azumi kwana 2 ko 3 ne kamin azumi a City Campus da kuma School of Nursing, na irin amfanin da ke ga azumi ga jiki. Bugu da ƙari, masu diabetes idan suna yin azumi, alhamdulillah, jikinsu ya samu abin da suke nema. Dama wasu masu diabetes suna da matsalar insulin ne, wanda ake samarwa a cikin wata gaba wadda ake kira pancreas, beta cells of the islet of Langerhans, na ake samar da insulin. To suna da matsalar insulin, sai zamanto safiya ta waye, ka je wajen mai waina a sa ma waina 150, ka canye, an jima ka ɗan kunu na naira 80, ka canye, an jima ka ɗan rogo na naira 120, ka cinye. Carbohydrate na taruwa, suga na taruwa ko glucose na ƙara yawa cikin jini. Wanda ke azumi bai ci waɗannan ba, balle a buƙaci insulin ɗin. An fahimci wannan? Sa'an nan wannan glucose da ke cikin jininka za a riƙa amfani da shi wajen samar da energy, yana rage yawa. Don haka mai yawan azumi yana rage mishi yawan shuga cikin jikin shi, kaga yana rage diabetes kenan. Bugu da ƙari, akwai rashin lafiyoyi na addiction, sai 'yan ƙwaya su shirya. Waɗanda ke shaye-shayen ƙwaya, bincike ya nuna azumi yana sa mutum ya daina shan ƙwaya. Akwai likitoci guda tara a Turai da suka ce wannan shan ƙwayan, shan miyagun ƙwayoyi da ya yi ma al'umma yawa, suna ba da shawara hukumomi su tashi tsaye wajen horon mutane da yawaita azumi. Idan ana azumi ba za a riƙa shan ƙwaya ba. Akwai abin da malaman lafiya, psychologist ko kuma psychiatrist ko psychiatrist suke kira Withdrawal syndrome. Mai shan ƙwaya, idan ka janye shi daga ƙwayan, zai samu matsaloli, zai riƙa jin daban ga jikin shi ba daidai ba, saboda ya saba da shan ƙwayar. Matsalar da ake kira withdrawal syndrome, to azumi yana maganinta. Mai shan ƙwaya idan yana son ya daina, ya yawaita yin azumi. Babu wata matsala, babu wata lalura, babu wani jin zafi ko wani zogi ko raɗaɗi, kai tsaye sai kawai ya bar shan ƙwaya. Likitoci sun gano wannan. Bugu da ƙari, yana ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa. Mai neman ilimi wanda ke son ƙwaƙwalwar shi ta riƙa aiki daidai yadda ya kamata, to shi ma azumi yana taimakawa a wannan ɓangaren. Ba mamaki shi yasa Hippocrates ke faɗin cewa yana cikin abin da yake yi ko? Ba Hippocrates ɗin ɗaya ba, akwai malaman lafiya da dama. Akwai Galbaj, wanda shi ma kanshi babban malami ne, yana cikin jigo ko kuma uwaye ko kuma kawunnan malaman medicine. In shi wancan uba ne, to shi wannan kawo ne ga duka malaman medicine. Shi ma ya faɗi azumi yake yi yana cikin sirrin samun nasarar shi. Sun farayu ne lokacin da babu kayan aiki, amma suka yi medicine suka zama successful. Wannan ya nuna lalle akwai wani abu da suke yi wanda ke taimaka musu, shine suka ce azumi suke yi. Kai ma duk aikin da ka ɗauko, in dai ƙwaƙwalwa ke yin shi, a riƙa yin azumi. Bugu da ƙari, azumi yana taimaka ma ƙwaƙwalwa ta riƙa samun better quality sleep, mutum ya riƙa samun yin bacci. Wanda ke da matsalar rashin yin bacci ya riƙa yin azumi. Kaga masu hypertension da wata rana ba su bacci ko? Sai an ba su magani, tranquilizers ko kuma sedatives, sannan su yi bacci. To su riƙa amfani da azumi, zai taimaka musu wajen yawan yin bacci. Ga dai matsaloli nan daban-daban da azumi ke magani, irin su arthritis, duka azumi na taimakawa kansu da makamantansu. Akan ire-iren waɗannan ne da kuma wasu hikimomi waɗanda ɗan adam bai sani ba, tare da ɗimbin lada mai yawa, Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya kwaɗaitar da al'ummar shi su yawaita yin azumi, ba sai Ramadana kurun ba. To kan wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mana azumi tara, waɗanda ka kiyaye suka ga albarka da za ta riƙa sauka gare ka. Ka kiyaye suka ga yanda za ka riƙa ganin alherin Allah dare da rana yana ratsuwa gidanka. Wallahi yanda mutane ke shiga kasuwa babu control ko, to haka alheri zai kama shiga a gidanka. Azumi na farko shine saumu Sha'aban, azumin da ake yi cikin watan Sha'aban. Idan mutum ya yawaita azumi a cikin Sha'aban har sai ya zamo kamar maƙila zai azumci Sha'aban ɗin. Ummul Mu'minin Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda, ta karantar da mu haka. Annabi yakan azumci Sha'aban har sai sun azama ba zai aji ba. Babu wani wata wanda Annabi ke yawaita azumi a cikin shi tamkar Sha'aban. Don haka ka yawaita yin azumi a cikin watan Sha'aban, wanda daga shi sai wani wata, sai Ramadan. Shine wata na takwas a cikin kalandar musulunci. Ina yi ne a taƙaice, akwai hadisai da dama amma ba lokaci. Bugu da ƙari, azumi na biyu shine sitta Shawwal, azumin nan shidda da ake cikin kwanakin watan Shawwal ko, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar: man sama Ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal, wanda ya azumci Ramadan ya biyo shi baya da azumi shidda daga cikin watan Shawwal, kana ka saumin dahar, ya zamo tamkar azumin shekara, kamar ka azumci shekara ne idan ka yi haka. Sai ka samu Abu Dawud da hadisi na 2337, za ka tarar da wannan hadisin. Bugu da ƙari, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sauban ke karantarwa, yake cewa siyamu shahar Ramadan, azumin watan Ramadan, bi asharati ashhurin, yana matsayin azumin wata 10. Saboda ga musulunci, cikin rahamar Allah, duk ka aikata aiki ɗaya za a lunka maka shi sau 10. To ka azumce wata ɗaya na Ramadana, an lunka sau 10, wata nawa kenan? Wata 10. Yace wasu yamu sittati ayyamin ba'dahu, azumtar kwanaki 6 bayan wucewar Ramadan.
Bi shahrayn, shi kuma yana matsayin wata 2. Saboda kwana 6 idan aka lunka 10 ya zama kwana 60. Kowane wata kwana 30 30, kun ga wata 2 kenan. Tara su da waɗancan 10 sai su zama wata 12 ko? Ya ce to fa zalika siyamu sana, ai wannan shine azumin shekarar. Wannan hadisin Ibn Khuzaimah ya zo da shi a ainihin hadisi na 2983, sa'an yana a littafin Sahihul Jami' hadisi na 3851. An fahimci wannan? To kun ga azumin sitta Shawwal, sai dai yana da wani fiqihu wanda yake ƙarƙashin shi. Malamai sun ce wanda ake bi Ramadan bai ranka ba, shin ya samu yayi sitta Shawwal? Bangaren malamai sun suka ce ya samu, saboda shi Ramadana ba a iyakance maka kwanakin da zaka azumce shi ba, ba a ce maka ga kwanaki ba, kwanakin shekarar gabaki ɗaya duk lokacin da ka samu dama ka azumce shi. Ba a iyakance maka cewa kwana 10 ko kwana 20 ko kwana 30 ko wata 2 ba. A'a, an baka damar kwanakin shekarar gabaki ɗaya. Dan shi na Ummul Mu'minin Aisha take jinkirta rankon Ramadana sai cikin watan Sha'ban. An gane wannan? Suka ce don haka wannan ba zai kayan maka ka ce ba za ka samu wata falala ba. In azumi ya zo da wata falala, to ya halatta ka azumci wannan azumin. Bangaren malamai suka ce eh, mun yarda da cewa wanda ake bi Ramadana yana iya yin azumi na wata falala wadda sunna ta tabbatar, to amma banda na sitta Shawwal. Menene dalili? Suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadana, ko wanda ya azumci Ramadana, kai kuma kai da ake bi bashi cikin Ramadana, asumtar Ramadan, ka azumci Ramadana, kuma gashi har Annabi ya kasafa yadda al'amarin yake, yace shi Ramadana yana matsayin wata 10, kai da baka iya da shi ba kai wata 10 kenan. Suka ce don haka baka cikin waɗanda ke samun wannan falala. Idan kana so ranka Ramadana ɗin ya cika, sa'an nan sai ka koma ka bi shi da sitta Shawwal ɗin. An gane wannan? Allah shine mafi sani. Bugu da ƙari, azumi na uku wanda shari'a ta karantar shine azumin Muharram. Azumin wani wata? Watan Muharram. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalus salati ba'da al-maktuba, mafificiyar sallah bancin sallar farilla, as-salatu fi jawfil layli, sallah a cikin tsakiyar dare. Wa afdalus siyami ba'da shahrin ramadana, mafificiyar azumi bancin watan Ramadana, shahrul lahil Muharram, shine watan Allah na Muharram. Watan Muharram shine watan farko a cikin kalandar musulunci. An fahimci wannan? Don haka yin azumi a cikin watan Muharram shi ma yana cikin abin da shari'a ta kwadaitar a yawaita yin shi. Na huɗu shine azumin ranar Arfa, saumu yaumi Arfa, azumin yinin Arfa, sai dai ga wanda bai halarci aikin hajji ba. Wanda ya halarci aikin hajji yana can wajen Arfa, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mishi ya azumi wannan gurin. An fahimci wannan? Hadisi Abu Qatada, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sawmu yawmi Arfa yukaffiru sanataini. Azumin yini Arfa yana karkare zunuban shekara 2, madiya wa qabila, shekarar da ta shuɗe da kuma wadda za ta zo. Da mun san darajar da ke ga karkarar zunubai, wallahi da mun yawaita azumtar waɗannan azumman, musamman wannan azumin na yau Arfa. Domin yin kiyama fa zunubi ɗaya ba wanda zai karɓi maka shi. Za ka biyo mahaifiyarka, mama don Allah ka rage min gudan nan in shiga aljanna. Ta ce ɗan nan baka kai wannan matsayi garan ba. Ka biyo mahaifi, ba mai son ganin wani ko? Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Don haka azumin ranar Arfa, amma ga wanda yake ba ma'aikacin haji ba, shi ma yana cikin sunnoni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Hadisi ne da ke Sahihu Muslim, hadisi na 1162.
Azumi na biyar shine azumin ranar Ashura. Ranar Ashura. Wacce ce ranar Ashura? 10 ga wani wata? 10 ga watan Muharram. Sabuwar kalanda ta musulunci ta fara ran 10 ga wata, shine ranar Ashura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci wannan yinin babu shakka. Da ya azumce shi aka ce mishi, ya Rasulullahi, ai Yahudawa sun kasance suna azumtar wannan yinin. Ya ce, to idan Allah ya kai mu shekara ta baɗi za mu azumci ranar 9 ga wata. Sai ya zama 9 kenan da nawa? Da 10 ga wata. An fahimci wannan? Bugu da ƙari akwai bayanai kan wannan ranar ta 9 ga wata da kuma 10 ga wata, wadda idan muka ce mu tumbutsa cikin wannan bayanin ya ishe mu mu canya minti 60, awa ɗaya kenan ko kuma minti 90 ba mu gama ba game da matsalan cika ciki da ko matsaloli da suka shafi, akwai ma masu bakin ciki ciki wannan yinin ko da makamantansu. Wannan zama ne mai zama ne na kanshi. An fahimci wannan? To ba zan taɓa wannan ɓangaren ba, amma sai ku je ku bincika menene ingancin cika ciki da sauransu, ya inganta bai inganta ba, Allahu a'lamu, sai ku bincika. Sai kuma na shida, azumtar ayyamu bi, ranakun da wata yake da haske, su ne ayyamu bi, ranakun da wata yake da haske, 13 ga wata, 14 ga wata da 15 ga wata. Waɗannan kwanakin uku ya zan kowane wata ka kiyaye su kana azumtar su. Shi ma malaman kimiyya sun nuna yana da matuƙar alaƙa da lafiyar ɗan adam. Wannan watan da kake gani yana da alaƙa da jininka, azumin yana da alaƙa da jininka. Alaƙanta azumin da waɗannan kwanakin ya nuna alaƙanta azumin da watan ko hasken na wata. To wallahi yana da matuƙar muhimmanci. Da za ka ji amfanin shi, na tabbatar da cewa ba za ka sake ba a kowane wata waɗannan kwanakin sai ka azumce su. Domin ko yana cikin abin da suke cewa yana ma ƙara tsawon rai. Don haka mai son ya kai 80 ko 90, amma fa ta bakin su babu rayuwa wadda ke wuce ajalinta ko? Amma su ganin yadda yake ƙara lafiya abin ya ɗibe su har sun ga yana ƙara tsawon rai. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi da yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana la yad'u sauma ayyamil bid. Annabi bai barin azumtar kwanakin nan na hasken wata, 13, 14, 15 ga wata. Fi safarin, a halin tafiya ne, wala hadar, haka ma a hali na zaman gida. Da tafiya da zaman gida a koyaushe annabi azumtar waɗannan kwanakin yake yi. Hadisi yana a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, shine hadisi na 508. Bugu da ƙari na bakwai shine ranar Attanin da kuma ranar Alhamis. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu dalili. Attanin da Alhamis a lokutan nan ne ake ɗaukar ayyuka ana zuwa da su a gurin Allah. Don haka mu yawaita azumtar su. Shi yasa Ummul Mu'minin take cewa annabi ya kasance yana ƙoƙari yana kirda don azumtar waɗannan yinnan. Bugu da ƙari da aka tambaye shi game da hikima ya ce innal a'mala tu'radu yawmal ithnain wal khamis. Ayyukan baya ana bijirwa da su ne a ranar Alhamis da kuma ranar Attanin. Yace to ni kuma ina fatar a bijiro da ayi aiki na, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'imun. Ina son a ɗaukako da aiki na alhali ina mai azumi. Don haka yana daga cikin abubuwan da suna ta karantar azumtar Alhamis da kuma Attanin ko? A hadisin Muslim kuma annabi ya ce ranar Attanin ina azumtar ta ne saboda a wannan yinin na Attanin aka haife ni. An fahimci wannan? Azumi na takwas shine yin azumi yini ɗaya da kuma aji azumi yini ɗaya, wato samu Dawud. Azumin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Ka yi azumi yau ka ajiye gobe. Wanda duk da ranakun da aka haramta yin azumi a cikinsu, wato aka haramta a keɓance su da yin azumi, kamar ranar Juma'a, Haramun ne ka yi azumi Juma'a ita kaɗai, baka yi Alhamis ba ko baka yi Asabar ba. To idan irin wannan azumin ya faɗo maka a ranar Juma'a, ya halatta ka yi ranar Juma'a. Tunda ka yi Laraba baka yi Alhamis ba ko? Ka yi Juma'a ko ba za ka yi Asabar ba. To ya halatta ka kaɗaita ranar Juma'a da azumi in dai wannan saumu Dawudu ɗin ne. An fahimci wannan? Malamai matabbata a ilimi sun tabbatar da haka. Lokaci ake nuna mini, shi yasa da zan baje koli a cikin wannan matsalar. Bugu da ƙari, akwai azumi wanda yake shine na tara, wanda shari'a ta kwaɗaitar, shine azumin kwanakin nan 10, ashar Zulhijja ko? Waɗannan kwanakin waɗanda suna tuƙewa ne zuwa ga ranar layya. Sai dai shi ranar layya za ka ƙi cin abinci ne ka je idi, idan ka dawo sa'an nan ka karya kumallo da naman da ka yanka, ka samu naman da ka yanka wannan dabba sai ka karya kumallo da shi. To azumin waɗannan kwanakin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki musamman ma rantsuwa ke da su a cikin Alƙur'ani ko? Wal fajri wa layalin ashr. Kwanaki 10 na Zulhijja Allah rantsuwa yake da su a cikin Alƙur'ani. To azumtar waɗannan yannan yana daga cikin abin da shari'a ta kwaɗaitar. To waɗannan su ne azumma tara. Sai dai ba a hana ka kai azumi na tadawu'i duk lokacin da ka so ba, sai fa lokacin da shari'a ta hana ka. Amma waɗannan waɗanda shari'a ta zaƙulo ta ciro ta ce tana so a riƙa yin su, waɗannan su ne azumma tara. Ka zaɓi waɗanda kake iyawa cikin su bakin gwargwado ka riƙa yi. A hankali a hankali, wanda ya kiyaye wallahi zai riƙa ganin albarka tana saukowa a gidan shi kamar ruwan sama. Ba wadataccen lokaci balle in ambaci azumman da aka hana. An fahimci wannan? Yana yiwa gobe lokacin tambaya sai ya zamanto a yi amfani da shi a ambace su, amma dai yanzu ba lokaci, saboda an nuna 6:20 a yanzu. Allah madaukakin sarki ya taimake.